ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الأحبة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Wannan shi darasi na 221 a karatun Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 27 ga watan 4, watan Rabi'ul Akhir, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 11 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi a babi na biyar da yake magana akan ma ja'a fi qada'i sunnatil asr, wanda yake magana akan ramakon sunna ta sallar la'asar. Kamar da bayani ya gabata, duk sallolin nan guda biyar suna da sunan arrawatib wanda aka ɗan fara su da wato salloli na farilla. To sallar la'asar tana da raka'a biyu kafin ita ko raka'a huɗu kafin ita. To dan mutum ya manta bai yi ba ko shagala da abubuwa, to ya halatta ya qada'i, wato ya maimaita wannan sallah imma bayan la'asar ko kuma duk lokacin da ya tuno su. Malam ya ba da hadisai masu ɗimbin yawa, daga ciki akwai hadisai guda uku wanda da su zan fara insha Allah. Malam ya ce ana bi Salama, daga Abu Salama, baban Salama, ibn Abdurrahman dan Abdurrahman ibn Auf, annahu sa'ala Aishata, ya tambayi na Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare da a gare ta, an sajdataini allataini kana sallam yusallihima ba'da al-asr, game da raka'o'i guda biyu wani sallam ya kasance yana yin su bayan la'asar. Kamar da muka sani, bayani ya gabata, bayan la'asar ba a wata nafila sai dai nafila mai dalili, wato annawafil dawatul asbab su ne kadai ya halatta mutum yayi, wato sallah mai dalili wanda bayani ya gabata. Faqalat, sai ta ce, kana yusallihima, wato sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallata su qabla al-asr, wannan raka'o'i guda biyu yana yin su kafin la'asar ne. Thumma innahu shughila anhuma, sai kasance wani sa'in yana shagalta gabarin su, aw nasiyahuma, ko kuma ya manta. Wannan wasu malamai suka ce au, wato ko wannan ko wannan, litakhir. Fa sallahuma ba'da al-asr thumma athbatahuma. A sallam idan ya manta su ko shagalta, sai sallace su bayan la'asar, thumma athbatahuma, sannan ya tabbatar da su a bayan la'asar, wato sai dinga yin su bayan la'asar din. Wa kana idza salla salatan dawama alaiha. Asalin ya kasance idan ya sallaci sallah to sai ya dawama akai, wato sai ya dinga yin su. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 298 da hadisi mai lamba 835. Haka Imamu Nasa'i ya rawaito a cikin sunan, hadisi mai lamba 578. Hadisi na biyu, hadisin Ummu Salama, Allah ya kare yadda a gare ta, zaujin Nabi sallama, qala, take cewa shughila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an rak'atayn qabla al-asr fa sallahuma ba'da al-asr. Sallam ya shagaltu ko an shagaltar da shi gabarin raka'o'i guda biyu wanda yake yin su kafin la'asar, fa sallahuma ba'da al-asr, sai sallace su bayan la'asar. Wannan hadisi rawahu Nasa'i, Imam Nasa'i ne ya rawaito shi a cikin sunan, hadisi mai lamba 580. Sanadin wannan hadisi hasan ne. Hadisi na uku shine hadisin Maimuna radiyallahu anha, anna suna sallama kana yujahhizu ba'than. Asalin ya kasance yana shirya ayari na yaƙi ko tawaga. Walai makun indahu zahrun, sai kasance a lokacin ba shi da kayan tanadi wanda zai amfani da shi, ma kayan abinci ko kuma kayan tafiya. Faja'ahu zahrun min as-sadaqa, shikenan ana nan sai Allah ya kawo masa agaji na kayan aiki na abinci daga cikin sadaka. Faja'ala yuqassimuhu bainahum, sallam sai dinga rarraba wannan abinci da kuma dukiya ta sadaka ga waɗannan mutanen da zai aika su zuwa tafiya. Fahabasuhu hatta ahraqa aw hatta arhaqa al-asr, sai suka tsayar da shi har sai da ya ci lokacin sallar la'asar, lokacin da babu lokacin da zai iya nafila, shine arhaqa.
Wa kana yusalli qabla al-asr raka'atayn, ya kasance yana sallah raka'a biyu kafin la'asar, aw ma sha Allah, ko fiye da biyu. Faɗin ta ma sha Allah zai iya huɗu ko fiye da haka. Fa salla al-asra thumma raja'a fa salla ma kana yusalli qablaha. So sai sallaci sallar la'asar a lokacin, bacin ya sallaci sallar la'asar sai kuma ya tashi ya kawo wannan raka'o'i guda biyu da yake yin su kafin la'asar. Wa kana idza salla salatan, ya kasance a sallar idan ya sallaci sallah, aw fa'ala shay'an, ko ya aikata wani aiki, yuhibbu an yudawima alayhi, sallam yana so ya dawwama a bisa wannan aiki. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallad 6, shafi na 334 zuwa 35, amma isnadin sa yana da matsala, bai inganta bai da za mu ji bayani. Imam Shaukani ce al-hadith al-awwal, hadisi na farko da muka ɗauka, hadisi na Aisha, lahu turuqun wa alfadun, yana da hanyoyi da dama da lafazuzzuka. Hadha alladhi dhakara al-musannif ahaduha, wannan lafazin da malam ya ambata a nan ɗaya daga cikin lafazuzzuka ne da kuma hanyoyi da Allah ya ba da dama a kawo su. Al-hadithu Thani, hadisi na biyu, rijaluhu rijalus sahih, wanda suka rawaito wannan hadisi na biyu wato rijal ne wanda suke a cikin su malaman sahih sun rawaito, kamar Imam Bukhari ko Muslim sun rawaito musu. Sannan hadisan za a kafa hujja da rijal ɗinsu su kasance suna da wannan martaba ta siha. Wa qad akhrajahu aidan al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa, haka Muslim da waninsu. Lakin laysa fihi qawluhu, sai dai a cikin riwayar Bukhari da Muslim ba faɗin sa anar raka'atayn qabla al-asr, kamar da raka'a guda biyu kafin la'asar. Bal fihi tasrih, sai dai a cikin wannan lafazi na Bukhari da Muslim akwai tasrihi, bayyana lafazi, bi annar raka'atayn allatayn shughila anhuma, cewa game da raka'o'i guda biyu sallam aka shagaltar da su gabarin su, kuma raka'atan allatani ba'da adh-dhuhr, su ne raka'o'i guda biyu da yake yin su wato ba'da adh-dhuhr, bacin sallar azhar. Mun ji bambanci a wannan riwaya ta Bukhari da Muslim, sai aka ce raka'o'in da yake ne bayan azhar. Mu kuma hadisi nan makaranta yana magana akan raka'o'in da ake kafin la'asar. To shine malam zai hada mana mu ji jami'i bainar riwayat ko riwayatai a ƙarshen wannan babi insha Allah. Wal hadithu thalith, hadisi na uku wanda ya ce bai inganta ba, fi isnadihi Hanzala as-Sadusi, a cikin isnadin sa akwai Hanzala as-Sadusi wa huwa da'if, da'ifi ne, malamai da dama sun rawana shi. Imam Ahmad bin Hanbal ya da'afa shi, Ibn Ma'in ya da'afa shi, duk da cewa Ibn Hibban ya wathaqa shi, amma wannan la yu'tabar. وقد أخرجه أيضا الطبراني وأشار إليه الترمذي. إمام الطبراني يا رويتوشي أسكن معجم إنسا سنة إمام الترمذي يا إشارة ذو غريش. Sai dalalatul hadith, wannan hadisin me suke nuni zuwa gare shi? Imam Shaukani yake cewa wa ahadithul bab, wannan hadisai da muka ɗauka guda uku, tadullu ala mashru'ati qada'i rak'atay al-'asr, suna nuni zuwa ga sunniyar wato yin qada'i na raka'atai al-'asr, raka'o'i guda biyu da ake na la'asar. A yaushe za a yi su? Ba'da fi'l farida, bacin mutum yayi sallah ta farilla ta la'asar sai ya kawo su. Fa yakunu qada'uhuma fi dhalika al-waqt, sai kasance qada'in su ana yin su ne bayan sallah ta farilla ta la'asar. Mukhassisan li umumi ahadith an-nahy, wannan aiki da wannan hadisai da suka tabbatar sun khassase umumi na hadisi da yake nuna cewa ba a wata sallah bayan la'asar. Hadisi ne zo am na hani, sallam ya hana a sallaci wata sallah bayan la'asar. Sai kuma wannan aiki ya khassase, sai keɓance wani dalili daban mai zama kansa. Wato bi ma'ana malamai suka ce idan ya kasance mutum ya samu wata hujja mai ƙarfi ya halatta ya wannan sallah. Amma idan haka kawai mutum zai tashi a raɗin kansa don neman lada ya sallah bayan la'asar, to an hana. Amma idan dalili ne mai hujja mai sababi, kamar a ce sallar jana'iza alga misali, ko mutum ya shigo masallaci, ko sujudar tilawa, ko kuma wata sallah ya kasance na yin ta sai ya manta sai tuno a lokacin, to irin wannan mutum zai aikata. Ko kuma sallah ta alwala, mutum ya yi alwala, sunna ce mutum ya yi nafila raka'a biyu, amma ba dole ba ne. Malam ya ce sayati al-bahthu mustawfa fi bab al-awqat al-manhiya an as-salati fiha. Za a yi bayani cikakke, in ji malam al-mustawfa, bincike mai kyau cikakke game da wannan matsala a babin da yake magana akan lokutan da aka yin sallah a ciki.
Allah kai mu lokaci. Wa amma al-mudawamatu, amma magana akan mudawama, an sallam yana dimantuwa akan aikin alkhairi idan yana yi sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin aiki adwamuhu, wanda mutum ya dimanci yana yi. Kan mutum kullum zai siyo, zai sadaka da fiya wata guda ɗaya, kullum mutum yana yi, kullum mutum na yi, to ya fi alkhairi akan ba zai ba sai sa kaɗan gabaki ɗaya guda 10 ko guda 20, sai ya yi wata ɗaya, wata 10 10 muke bai ba. To kai sau ɗayan ɗan kaɗan ɗin ya fi alkhairi akan a ce za ka yi da yawa amma kuma sai ka daɗe ba kai ba. To abin da mutum ya fi samun lada ana multiplying sa idan mutum ya damu a kansa. To nan ana mudawama ne, ana magana akan mudawama ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi sallam ya dimantu akai khasun bihi, khususiya ce tasa, Allah ya keɓance masa wannan aiki, mu kuma banda mu. Yasa malam ke cewa ammal mudawamatu ala zalika fa mukhtassatun bihi sallallahu alaihi wasallam. Ya aiki ya dinga yi har sai illa ma sha Allah, to wannan khasun bihi, shi kadai Allah ya keɓance da wannan aiki, kama taqaddama, kamar da bayani ya gabata. Imam Shaukani sake ɗora ya ce wa alam, ka sani, annaha, cewa fa qad ikhtalafat al ahadith fi an-nafilati al maqdiya ba'da al asr. An samu sabanin malamai akan nafilar da ake yin ta ko ake qada'in ta bayan la'asar. Yace hal hiya ar-rak'atani ba'da adh-dhuhr, shin su ne rak'o'i guda biyu da ake bacin mutum ya salla azhar sai kawo su? Kamar da muka karanta, mutum zai yi raka'a biyu kafin azhar, ko huɗu kafin azhar, ko biyu bayan azhar, ko huɗu bayan azhar. To shin annabi sallam sallar da yake rama bayan la'asar wacce ce? Wacce yake ramawa ne ko wacce yake yinta mai zaman kanta take da alaka da azhar? Ko kuma yake cewa hal hiya sunnatul asr al maf'ula qablahu, ko ita ce raka'a biyun da ake kafin la'asar ɗin kanta? Kaga kowanne ya shiga cikin kowanne, tunda raka'a biyu da ake bayan azhar ta tafi ta tafi ta haɗu da lokacin da za a shiga na la'asar da raka'a biyun da ake kafin la'asar. To shin wannan ne ko wannan ne? Bana ce fi hadisi Ummu Salama al-mutaqaddim fil bab al-awwal, a cikin hadisin Ummu Salma da muka ɗauka a cikin babi na farko, wa kadhalika hadisi Ibn Abbas al-mutaqaddim, haka hadisi Ibn Abbas wanda ya gabata, at-tasrihu bi annahuma raka'ata adh-dhuhr. An bayyana cewa kamar zuwa a cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa abin da ake nufi raka'a guda biyu ne ta azhar. A sallam idan ya sallar azhar ko kafin ya azhar zai raka'a guda biyu ko huɗu. Idan ya sallaci azhar sai jama'u su zo masa, imma mai tambaya, imma mai fatawa, imma mai buƙata, sai a ja lokacin tun bayan azhar har lokacin la'asar. A sallam baya samun lokacin da zai yi su. To har sai lokacin la'asar ya shigo, an kira sallah, me ya kamata a yi? A yi sallah. A sallam sai ya sallah. Idan ya sallame ya tashi ya kawo na bayan azhar na guda biyu. To a bisa hadisin Ibn Abbas da hadisin Ummu Salma haka suka nuna. Mana ce wa yumkinu al-jam'u bayna riwayat, amma za a iya tattaro wannan ruwayoyi da suke magana akan wannan lokuta guda biyu. Shin hadisan suna magana akan raka'a guda biyu ta bayan azhar ko raka'a guda biyu kafin la'asar? Yace to za mu tattara su mu haɗa su. Ta yaya za a yi wannan jami'i? Wannan jami'i da kyau da ka duba Fathul Bari na Hafiz bin Hajar, mujallal na biyu, shafi na 64 zuwa 65, inda ka wannan bayani. Yace bi an yakuna muradu man qala ba'da al-asr. Yace abin da mutumin da yake nufi da ya ce ba'da al-asr ko ba'da adh-dhuhri, wato raka'a guda biyu ce bayan azhar, abin da yake nufi, da kuma wa man qala qabla al-asr, da kuma mutumin da ya ce kafin la'asar ce. Yace al-waqtu alladhi bayna adh-dhuhri wal asr, ya ce lokacin da yake tsakanin azhar da la'asar lokaci ne wanda raka'o'i guda biyu da biyun azhar da biyun la'asar sun shiga ciki, sun hada a wajen. Yace fa yasihhu, ya ce zai iya yiwa an yakuna muradul jami', duk abin da malaman suke nufi a nan, sunnatul dhuhr al-maf'ula ba'dahu, wato ita ce sunna ta azhar da ake yi bayan azhar, aw sunnatul asri al-maf'ula qablahu, ko kuma sunna ce ta la'asar da ake yi kafin la'asar. To haka nan dan an same su guda biyu babu laifi idan aka hada. Sannan kuma ya halatta mutum ya sallah raka'a biyu da niyyar wani abu. Alga misali, mutum ya taho daga gida sallah asuba, sai ya zo sai yake ganin cewa kafin ya idar da sallah ya raka'atai tahiyatul masjid kenan, sannan ga raka'atul fajr bai ba, liman zai iya zuwa. To sai Tahiyatul masjid da niyyar raka'atul fajr guda biyu. Malamai suka ce ya halatta ka yi sallah da niyya guda biyu, tahiyatul masjid gaisuwar masallaci, kuma ga raka'atul fajr. To wasu malamai suka ce ta yi sallah in yi zo rama guda biyun, raka'a guda biyun, sai ya haɗo da sunna ta azhar ta bayan azhar wacce bai ba, da kuma sunna ta kafin la'asar wacce bai ba, sai guda biyu a maimakon su. Wallahu a'lam. Malam ce wa ammal jam'u, amma jam'i da wasu malamai suka jam'i na uku kenan a nan, bi ta'addudul waqi'a, suka ce ai kissar ba ɗaya bace. Akwai wanda aka zo an sallam aka ci lokacin azhar din, bayan azhar bai samu ya nafila, aka ci lokaci hal lokacin la'asar bai sallar wato da ake kafin la'asar. Kuma akwai lokacin da aka zo yayi azhar, sannan yayi sunna kafin azhar, yayi sunna bayan azhar, amma sai aka ci lokaci bayan lokacin bai yi sunna kafin la'asar. Da aka yi sallar la'asar sai kawo sunna wacce take ta wace ta kafin la'asar. Wato sunna ne, wato waƙi'a ce ta ɗaku daban-daban, lokaci daban-daban. Idan ya muka ɗauki na farko, a sallam ya yi sallah raka'a guda biyu ko guda huɗu kafin azahar, sai ya zo azahar, da ya sallame sai jama'u suka zo, jama'a suka zo suka ɗauki lokaci, bai samu lokacin raka'a guda biyu ko raka'a guda huɗu ta bayan azahar har sai lokaci mai tsawo. Da lokaci ya zo sai ya kasance lokacin la'asar ya shiga, sai ya yi sallah raka'a biyu ta kafin me, ta kafin la'asar. Sai tuno ashe cewa ko bacin yayi la'asar din, ashe bai raka'a guda biyu ba wacce saba yi ta bayan azhar. A sai tashi sai kawo raka'a guda biyu, iyakaci niyya ce, tunda mu ba mu jin abin da zai faɗa, shi san niyyar da yi sallallahu alaihi wasallam. Sai kawo raka'a guda biyu wacce take ta bayan azhar ce. Sannan wani lokaci kuma sallallahu alaihi wasallam ya zauna a masallaci ya sunna ta kafin azhar, ya ta bayan azhar. Aka zauna a cikin jama'a har lokacin la'asar ya zo, sai bai samu lokaci yayi na sunna guda biyu da ake kafin la'asar. To da aka yi sallar la'asar ta farilla sai ya samu lokaci sai ya kawo wannan guda biyu da yake. To kun ga wannan jam'in gabaki ɗaya sun shiga cikin wannan. Shine malam yake cewa wa ammal jam'u bi ta'addudil waqi'a, amma idan muka jam'i muka ce lalle kisar ba sau ɗaya ta afku ba, wa annabi sallallahu alaihi wasallam shughila taratan an ahadihima, cewa annabi sallam wata rana aka shagaltar da shi ga ɗaya ga barin ɗaya, wato aka shagaltar da shi ga sunna ta guda biyu bayan mai azhar, ko kuma ɗayar wacce take raka'a guda biyu kafin la'asar. Wa taratan anil ukhra, wani lokaci kuma da ɗayar, fa yu'idu, sai ya maimaita wanda bai ba sallallahu alaihi wasallam. Yace li anna al ahadith musarrahatun bi annahu dawama alaihima, so da wannan hadisai suna wuce alaihi wasallam ya yi mudawama akan su. Mu ba za mu san da wace niyya yayi ba, amma kowace aka hana shi ko ya shagalta ko ya manta zai maimaita sallallahu alaihi wasallam. Allah ne kadai san niyyarsa. Wa dhalika yastalzamu annahu kana yusalli ba'da al-'asr arba'a rak'at. To kaga idan haka ne, bi i'tibar mu ɗauka cewa bayan azhar ma bai yi raka'a guda biyu, lokaci ya taho ya shagaltu da ayyuka da jama'a da baki, raka'a guda biyu kafin al'asr ma bai ba, to yastalzamu ba'da al-'asr, ashe idan ya sallar la'asar raka'a nawa zai yi? Raka'a huɗu. Shine malaka faɗa, ya ce yastalzamu annahu kana yusalli ba'da al-'asr arba'a raka'atin wa lam yanqul dhalika ahad. Nace amma ba a nakalto wani ya faɗa haka ba. Shi malam nan bai itibar cewa raka'a biyu ta bayan azhar bai ba, raka'a biyu ta kafin al'asar bai ba, sai ya hada su guda huɗu su zama guda huɗu kenan. Yace amma ba a nakalto yana guda hudun ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk malamai da suke ƙoƙari su tattaro bayanai kada ya kasance an samu karo da karo a ciki. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Za mu shiga babi na shida, wanda idan muka duba wannan bi ma'ana ya halatta mutum wato idan ya manta raka'a guda biyu da yake kafin la'asar ya yi su bayan la'asar. Ba ita kadai ba, duk wata sallah mai dalili da watul asbab ya halatta kai su bayan la'asar. Amma kawai sallah ta ganin dama ta neman lada kan mutum ya kirkiro su, to wannan shine bai halatta ba. Babi na gaba mana ce bab annal witra sunnatun muakkada, bayani akan cewa witri sunna ce, shi ma bai ce wajibi ba, duk da cewa akwai sabanin da za mu zo akwai malamai suka ce wajiba ce, to amma za mu zo sabanin malamai insha Allah. Malam cewa yi sunna ce muakkada, wannan shine ra'ayin Hanabila, sunna ce muakkada. Wa annahu ja'izun ala raha ko ala rahila, cewa ya halatta mutum yi akan dabba. Mutum na kan dabbarsa, kana kan mota Ya halatta kai nafila wutiri raka'a ɗaya ce, ka kabbara kai ruku'u akan sitiyari kenan, ba zan ce akan babur ba, tunda in kai ruku'u akan babur ka dago sujuda ban san da za a yi, to gwara akan sitiyari. Allah kiyaye. Shi ma wannan da sharadi in ya kasance layin babu kaji da awakai da mutane, ka samu irin titin nan mai kake wanda in ka gan shi daga nan har ya haɗe da sama ba kowa. To su ma banda da yaso ya ɗagowa shi kenan. Allah kiyaye. To mutum ya samu gurin da yake zai samu nutsuwa, dajin da babu haɗari, kuma ya rage speed. Ba zai yi kana tafiya 160 da 40 baka ci kai nafila, wannan sai ka wuce gaba shiga da alwalarka kenan. To Allah mana afuwa. Amma da irin wannan sunnonin mutum ya dinga gwada su. Raya sunna zai sa kada a manta da sunna. Raya sunna yana kashe bid'a, yana sa mutum gardin imani, yana ƙara mutum kusanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma mutum ya san sunna baya aikatawa sai ga ta wuce ta tafi shikenan. Allah taimaka mana. Malam ya kawo hadisai, daga ciki akwai hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Qala ya ce, qala sallam sallam ya ce, man lam yutir falaysa minna. Duk wanda bai wutiri ba ko baya wutiri baya daga cikin mu. Malamai suka ce falaysa minna baya cikin mu musulmi. Wasu malamai suka ce ba ana nufin wato ba shi da imani ba ne, ba shi da musulunci ga baki ɗaya, sai dai ana nufin baya hali irin na mu'minai irin namu. Saboda laysa minna din yana da ƙarfi, yana da ƙarfi. Akwai hadisi na sallallahu yake cewa duk mutumin da yayi algus man gashana fa laysa minna. Malamai suka ce wannan ala zahiriha, wato ba shi da imani, mumine baya algus. To amma a wannan wasu malamai suka rage, suka ce saboda shi aikin algus haramun ne, shi ko wannan aiki ba wajibi ba ne, to kowanne matsayinsa daban. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad mujallad da shafi na 443 bi sanadin da'if, sanadi ne isnadin sa mai rauni ne, saboda akwai Khalil ibn Murra. Hafiz yake cewa shine ad-Dubai al-Basri, mutum Basra, ya zo na a garin Raqqa, da'if mai rauni ne. Sannan a cikin isnadin sa akwai inqita, akwai disconnectivity a cikin isnadin. Muawiya ibn Qurra bai je Abu Huraira ba, ko bai rawaito hadisin daga wajen Abu Huraira, to da akwai mutum wanda ke tsakaninsu, a ga majhuli kenan. To ba za a karɓi hadisin ba har sai an san wane ne. Sannan wannan hadisi ya zo har ila yau ta hanyar Ishaq bin Rahuya, sannan Ibn Abi Shayba ya rawaito shi, sannan Ahmad bin Hanbal ya sake rawaito shi har ila yau. Sannan wannan hadisi yana da shahid wanda zai karfafe shi, shi yasa malamai suka ce hasan da ghairihi ne. Me hasan da ghairihi? Shine hadisi da'ifi mai rauni sai zo from another route, ta wata hanya ta daban, sai ya zama hasan da ghairihi. To Abu Dawud ya rawaito shi hadisi mai lamba 1419, sannan Ahmad bin Hanbal ya sake rawaito shi a mujallal na shafi na 357. A cikin isnadin sa akwai Ubaidullah ibn Abdullah al-Ataki, an yi magana a kansa. Hafiz ya ce saduqun yukhti. To shi ma saduqun yukhti, duk da ba ce yukhti kathiran ba, amma hadisin sa mai rauni ne. Mun ga hadisi mai rauni, mai rauni da kuma wanda yake bashi da rauni, to zai taimaka wannan hadisi ya zama hasan li ghairi insha Allah. Sannan hadisi na gaba, hadisin Sayyidina Ali, wanda ke mawqufi ne amma hukuncinsa arrafa, wato mawqufi ne saboda shi ya faɗa, amma hukuncinsa rafa'i ne, marfu'i ne, saboda ya ce an sallama cikin sunna, da abin da sahabi ya ce mina sunnati, daga sunna kaza, to ya zama hadisi marfu'i. Kala ya ce alwitru laysa bihatmin, alwitru laysa bihatmin, wato yin wutri ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Yace kai hay'atil maktubati, kamar yanayin yadda muke sallah ta farilla, yadda take farilla ce wajiba, ya ce to wutri bai kai haka ba. Ce walakinahu sunnatun sannaha rasul sallallahu, sai dai wutri sunna ce sallam ya sunnanta ta. To faɗin sa sunna ce, haga ya jingina aikin ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma lafazin waye? Lafazin Sayyidina Ali. Wannan hadisin rawahu Ahmad a cikin Musnad mujallal shafi na 86, haka Imam Nasa'i a cikin Sunan mujallal na 3 shafi na 128 da 129. Imam Tirmidhi a cikin Sunan hadisi mai lamba 453 ya ce hadisin hasan. Haka Ibn Majah a cikin Sunan hadisi mai lamba 1169, wa isnaduhu hadisun sahih. Wa lafdu, lafazinsa, innal witra laysa bihatm, wato witri ba Abu ne wanda ke hatamamme ba, bi ma'ana wajibi na farilla. Yace wala ka salatikum almaktubati, wato wutri ba irin sallar ku bace ta farilla almaktuba. Walakin na sallam autara, sai sallam yayi wutri. Kaga wannan hadisin Sayyidina Ali ya jingina shi ga Ma'aikin sallam, ya faɗi aiki, ya ba mu hikayar aiki ma'aikin sallam, kamar hadisi ne marfu'i. Sannan sai ƙara da cewa faqala, sai sallam ya ce, sallam da ya wutri sai ce ya ahlal qur'an, ya mazuwa alqur'ani, ya makaranta alqur'ani, autiru, ku dinga wutri. Wato daga cikin amfanin hadda qur'ani, daga cikin yawan kanta alqur'ani, mutum ya dinga kiyamul layli. Kusan malamai suke cewa me amfanin haddaka baka kiyamul layli? Daga cikin daraja wato khatma da cika albarka ta hadda qur'ani, ka dinga kiyamul layli. Alal aqalla kai raka'a ɗaya. Wannan masu kasala kenan, raka'a ɗaya kai wutri kullum kullum cikin dare mutum ya raka'a ɗaya. Wannan kasalallen mahaddaci kenan. Eh, Allah shirye shi, Allah shirye mu gaba kida. Amma mai ƙoƙari ya raka'a uku, wanda ya fi shi ya raka'a biyar, wanda ya fi shi ya bakwai, wanda ya fi shi ya tara, wanda ya fi shi ya 11, wanda ya fi shi illa masha Allah, illa masha Allah. To wannan idan mutum ya wannan, alhamdulillah, ya samu abin da ake so. Yace ya ahlul qur'ani, ya mazuwa qur'ani, autiru, ku dinga witri, fa inna Allah witrun yuhibbul witr. Saboda Allah witri ne, son witri. Allah witri ne, wannan siffa ce ta Ubangiji. Saboda idan aka ce abu witri ya fara daga me mara ɗaya kenan. Nan ɗayan da ake nufi ba mai bi ba. Shi sai aka ce qul huwallahu ahad. Shi lafazin ahad ba shi da ithnan, ba shi da nabi. Sabanin wahid, ithnan, one da two, wannan daban. Wato Allah mara ne, ba da ciku. Bambancin mu, mu ko dukkaninmu muna da ciku, hannunmu biyu, kafafuwan biyu, kunnen mu biyu, idanun mu biyu. Kuma za ga rayuwar ba ta ba sai da abokin tafiya, sai da aure. Duk wanda ba da aure za ga bai cika ba. To idan aka haɗa shi da matarsa ya cika, haka abin yake. Shi sa suke cewa mai mata uku ya ƙoƙari ya cika. In ya ɗaya tsalle, mai ɗaya ya biyu, kada ya zauna witiri. Yau da akwai masifu kala-kala ga mai ɗaya, akwai lokacin faɗa su. To in yi biyun nan ya yi tsayawa, amma ya daka tsalle ya zo uku, to ya sake daka tsallen ya kawo huɗu, kaga ya cika kenan. Allah taimaka mana. Hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su da baban da dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce anna sallama autara ala ba'iri, sallam yayi wuturi akan raƙuminsa. Sallam yana tafiya yayi wuturi, tunda wuturin nan raka ɗaya ce, sallallahu alaihi wasallam. Wannan rawahul jama'a, jama'a suka rawaito, Ahmad bin Hanbal da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah. Hadisi na gaba, hadisin Abi Ayyub al-Ansari, qal, yake cewa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce al-witru haqq, wuturi gaskiya ce. Wasu malamai suka ce wuturi abu ne wanda yake tabbas mai hakika. Faman ahabba an yutira, duk mutumin da yake so ya wuturi, bi khamsin, da raka'a biyar, falyaf'al, yayi, ya raka'a biyu ya sallame, ya raka'a biyu ya sallame, sai kawo ɗaya. Ko ya raka'a biyu ya sallame, sai kawo uku ya sallame, ko ya kawo uku sannan ya kawo biyu. To amma an fi so ka kawo ɗaya da ƙarshe. Wa man ahabba an yutira bi thalathin, duk wanda yake so ya wuturi da uku, ya raka'a biyu ya kawo ɗaya, ko uku duka ɗaya, babu zaman tahiya a tsakiya, to falyaf'al, ya aikata. Wa man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al, wanda yake so ya wuturi da raka'a ɗaya yayi. Hausa malamai suke cewa ya halatta idan mutum zai yi da raka'a ɗaya ya ɗan ja sura mai ɗan tsawo haka, dan ya samu ladan daɗewa a cikin sallah. Sau da inda gardin sallah take ta kiyamul laili, daɗewa ka a ciki, karatun da za ka karanta, nutsuwarka a ciki, halatto da zuciyarka da daɗewar, sai ka ji gardinsa har za ka ji wannan gardin har da safiya. Ka kwatanta sallar mutumin da yake sallah yake gingidi da mutumin da yake sallah yana sanin me yake yi, ta gansu ba ɗaya suke ba. Mutumin da yake sallah yana gingidi kamar bai sallah ba. Ba ma ta farilla, ina nufin ma ta nafila ɗin kanta, baranta ta farilla kuma ta farilla dan ba ta nan. To dan mutum yayi wannan dadewar daidai yadda zai iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Ba ce mutum yayi awa ɗaya ba a tsaye, awa minti 30, Yadda zai iya. Ko da minti 3 ga ya tsaye, ka daɗe minti 3 a tsaye kayi. Iyakaci ka daɗe a tsaye, ka yi ruku ka ɗan daɗe, ka ɗago ka ɗan daɗe, ka tafi sujuda ka ɗan daɗe, alamar ce akwai bambanci ne tsayuwar dare kake. Za ka yi jikinka ya ce jikinka ya yi ƙyamar lili, kuma dan wa kai? Dan Allah. Allah ka ba mu lada. Wannan hadisi rawahu khamsa ila Tirmidhi, su suka rawaito wannan da Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Wa fi lafdhin li Abi Dawud, a cikin lafazin na Abi Dawud wanda ya zo a cikin sunan hadisi mai lamba 422, ya riga ya gabata, wanda ce alwitru haqqun ala kulli muslim, wato yin wutri haƙƙi ne akan kowane musulmi. To lafazin haƙƙi daga mutum ya ji zai ɗauka wajibi ne, kisa wani suka ce wutri wajibi ne a bisa wannan hadisi. Alwitru haqqun ala kulli muslim, akan kowane musulmi, sai suka ce lalle wutri wajibi. Wanda za mu zo mu ji a sabanin malamai. Warwahu Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya rawaito a cikin Awsat, mujalladi na 5, shafi na 188, hadisi mai lamba 666. Wa qala fi, ke cewa al-witru haqqun wa laysa biwajib, wutri gaskiya ne kuma ba wajibi ba ne. Amma hadith Abi Huraira fa akhrajahu aidan Ibn Abi Shayba. Malam sai ke bayani game da wannan hadisi, ya ce hadisin Abi Huraira, Ibn Abi Shayba ya rawaito shi a cikin Musannaf, mujallad na shafi na 197. Wa fi isnadi al-Khalil ibn Murra, a cikin isnadinsa akwai Khalil ibn Murra wanda da'ifi ne mai rauni. Malam ce qala fi Abu Zur'a, Abu Zur'a ce shaykhun salih, shaykhun ne fil hadith salihun. Wannan siga ce ta yabo. Amma wa da'afahu Abu Hatim al-Bukhari, Abu Hatim ya da'afa shi, ya da'afa wa al-Khalil ibn Murra da kuma Imam al-Bukhari. Wa amma hadith Ali, amma hadith Sayyidina Ali, fa hasanahu Tirmidhi, Tirmidhi ce hadithun hasan ne, wa sahahu al-Hakim, Hakim ya inganta shi. Wa amma hadith Ibn Umar, amma hadith Ibn Umar fa akhrajahu al-jama'a, jama'a ne suka rawaito. Da malam ce jama'a yana nufin Ahmad bin Hanbal da Bukhari da Muslim da Abi Dawud, Tirmidhi da Sa'id bin Majah, suna jama'a. Yace kama zakarar musannif, kamar yadda mai littafin ne ya ambata. Wa amma hadith Abi Ayyub al-Ansari, ya ce fa akhrajahu aidan Ibn Hibban, Ibn Hibban rawaito shi a cikin sahihin hadisi mai lamba 3407, wa Daraqutni a cikin sunan ɗinsa, mujallal shafi na 22 zuwa 23, wal Hakim a cikin Mustadrak, mujallal shafi na 302. Wa qala, ya ce sahihul isnad, wannan isnadin sa kyakkyawa ne, ingantacce ne, ala shart shaykhain, a bisa sharadin Bukhari da Muslim, wa lam yukharrijahu, sai dai ba su rawaito shi. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi masa muwafaqa akai. Mala ce walahu alfaz, wannan hadisin na sana Ali na Abi Ayyub al-Ansari ya da lafazzuka kala kala. Wa sahha Abu Hatim wa Dhuhli, malamin Imam al-Bukhari, wa Daraqutni fil Ilal, wal Bayhaqi wa ghayr wahid waqfahu. Wasu malamai su Abu Hatim da Imam Dhuhli da Daraqutni suke ganin cewa wannan hadisin kamata ya zama mawqufi ne, mawqufi ne a kansa, ba marfu'i ba. Qala al-Hafiz, Hafiz yake cewa wa huwa as-sawab, shine mafi inganci. To akwai batutuwa game da wannan, cewa haka ne ko ba haka ba ne. Imam an-Nawawi a cikin Majmu' yana ganin cewa wannan hadisi wato marfu'i ne kuma ingantacce, wanda Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih Ibn Majah. Wa fil bab, a cikin babi da yake magana akan wannan, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, ghaira hadithihi al-madhkur, ba hadisin da makaranta a farkon wannan babi ba, fil babi inda al-Baihaqi, a wajen Baihaqi, fil Khilafiyat, a cikin littafin al-Khilafiyat, wanda akhrajahu Ahmad ibn Farah al-Lakhmi fi Mukhtasar Khilafiyat al-Baihaqi, mujallad na biyu, shafi na 17 zuwa 18, da lafazin inna Allah ta'ala witrun yuhibbul witr. Da lafazin wannan hadisi cewa inna Allah ta'ala witrun, hakika Allah witri ne, yuhibbul witr, ya san witri, fa autiru ya ahlal Qur'an, lalle ku dinga witri ya kuma zuwa alqur'ani. To lalle mai hadda Qur'ani na, idan aka ce mai hadda Qur'ani, kada ce ai shikenan kuma Allah ya ɗauke mana witri saboda ba mu haddace ba. Ba haka ake nufi ba. Tunda aka ce ahlul Qur'an, ma abocin alqur'ani, ai ba a ce ga iyakacinsa ba.